Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zana yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a nan Gaskiya Plus akan shirin namu na zamantakewa. Kafin in gabatar da bakon da muke tare da shi da kuma maudu'un da muka dunkulo yau, zan ɗan zagaya, in na dawo zan gabatar da bakona da kuma maudu'u. Gani zuwa.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zana yi.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida tamu ta Gaskiya Plus. Ta yau labarin da muke ɗauko da shi shine wata baiwan Allah ta gano mu take son mu taimaka mata akan lamarin da take ciki. Take cewa wai ita da mai gidanta sun yi aure bai daɗe ba, kuma auren da suka yi irin auren nan da iyaye ke haɗawa ne. Shi sa wai lokaci ƙalilan aka ba su domin su san juna. Wai bayan an yi aure sun zauna da kwana 2, sai mai gidanta ya ajiye ta, ya ce yana da magana. Ta ce mai tana sauraren shi. Ya ce gaskiya yana so ya gaya mata wani sirrin da ke tare da shi wanda ya san ƙila zai bata mamaki. Ta ce tana sauraren shi. Sai ya ce mata gaskiya shi ɗan maɗigo ne. Gaskiya ta ce ta razana sosai, abin ya bata mamaki. Ya aka yi haka? Amma sai mata alkawali in Allah ya yadda da sannu a hankali zai daina, amma yana son ta rufa mai asiri. Ta ce ba wannan kawai ne matsalan da ke damunta ba, bayan ga wannan kuma in dare ya yi in sun kwanta bacci, kafin su tashi sai ta iske katifanta ko kuma shimfiɗanta ya jiƙe. Ta ce gaskiya wannan abin ma ya fi mama ci mata tuwo a ƙwarya. Take nema a taimaka mata, tana son ta samu mai magani kan wannan. Ta ce gaskiya ba za ta iya rabuwa da shi ba, domin auren da suka yi cikin lokaci ƙalilan ta samu uba, ta samu wa, ta samu uwa, ta samu aboki, sannan ta samu mai gida a tattare da shi. Ta ce yana kula da ita sosai, ya ba ta muhimmanci sosai, bai son abin da ya dame ta, bai son abin da ya ɓata mata rai, duk abin da take so wai abin da yake mata kenan. To amma matsaloli biyun ga sun zama mata abin da da shi take kwana, da shi take tashi. Ta ga bayan da za ta yi, gara ta nemi taimako wurin jama'a. Sai sa al'umma yau a kan wannan labari muka samu maudu'inmu na yau, wato muhimmancin zuwa zance kafin a ɗaura aure. Ya kamata a ce an je zance. Tare da mu cikin gida muna tare da Malam Kamil Abubakar, wanda malamin addini ne. Malam, muna maka barka da zuwa. Haka kuma muna tare da Dr. Ibrahim Ibn Sana, wanda muka san shi, shi specialist ne a Korle Bu kuma pharmacist ne. Shi zai shigo muna ta hanyar telefon nan da minti 30 ko fin haka, insha Allah. Malam Kamil, ka ji labarin da muke ɗauko da shi.
Ƙwarai kuwa.
Me za ka iya cewa cikin wannan ɗan ƙalilan labarin da ka ji?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آل بيته الطاهرين وأصحابه الأخيار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. آمين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu cikin wannan dandali mai albarka gaskiya. To Allah ya kara wa wannan tashan, Allah ya kara musu daraja da ɗaukaka, kuma Allah ya sa su ci gaba fiye da haka. Wannan maudu'u gaskiya wallahi maudu'u ne da yake yana da matuƙar muhimmanci. Kuma akwai damuwa ciki matuƙa. Da kowace mace ce da yake tana cikin irin wannan hali ba za ta samu kanta ba cikin hayyaci wanda yake mai kyau. To lamari haka kamar yadda kika kawo, kika gabatar tun da farko, abin da ya kawo wannan shine rashin ganawa tun da farko, su iya su gane junansu, su fahimci junansu, su san su waye, sa'an nan su shiga cikin lamarin aure. To har aka kai ga haka, to an riga an shiga, yanzu abin da ya kamata a duba ne sai a hari gaba, menene abin da ya kamata a yi, sa'an nan kuma me musulunci ya ce game da wannan lamari, ya za a iya a taimaka wa ita da shin duka. Don kowa yake cikin irin wannan hali, mu sani ba wannan kaɗai ba, kowane irin lamari ne na damuwa, na rashin biyayya ga Ubangiji, ba abu ne da ya kamata a ce an yi murna, an yi farin ciki da shi ba. Illa wanda za a same shi cikin irin wannan hali, taimaka mishi ake yi yadda za a fidda shi cikin wannan halin da kakanika yi, a daidaita shi, a kawo shi kan hanya, ya samu zaman shi, rayuwar shi duniya ta yi kyau. Shi yasa wannan na san dai akwai magana da dama da yake za mu yi kan wannan, kan irin tambayoyin da zaki yi. Amma wannan lamari ne da yake yana da akwai damuwa ciki ƙwaran gaske. Muna roƙon Allah da Allah ya kawo musu sauƙin lamari, shi kuma Allah ya fidda shi cikin wannan halin.
Amin summa amin. Malam Kamil, za mu so mu sani muhimmancin zuwa zance, ganawa da mace kafin a ɗaura aure. Menene muhimmancin wannan a addinin Musulunci?
To ai yana daga cikin sharuɗan da aka ajiye na ƙulla aure. Ba a ƙulla zumunci ba da yardan ɗaya daga cikin ma'aurata biyun nan ba. Kwata-kwata musulunci bai yarda da wannan ba. To har ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai idan namiji ya zo ya nemi mace da aure, a nemi yardanta har in aka ga ta yi murmushi, ta amince ne. Amma idan ba ta yi murmushi ba, ba ta gwada alamar farin ciki game da wannan lamarin ba, to sai a janye. Don bai dace ba a haɗa aure kan tilas. Zai yiwu a haɗa auren, mai yiwuwa ne akan iya samu wani namijin na nan ba mai son aure ba ne, sai ka ga ana son a sa shi kan hanya. Wani lokacin kuma ana iya samu mace kuma irin haka ta ce ita za ta zauna, ba za ta so ta yi aure ba. To amma bayan an yi magana, wani kuma na nan mai kunya ne, ba zai iya je ya yi fira ba. To ire-iren haka sai ka ga kamar an haɗa. Amma wani sa'in kuma ana iya samu haɗawan da ake yi saboda abin da bature ke ce mishi selfish interest. Son kai ne kawai. Wani na nan kaga iyaye, mai yiwuwa ne namijin da za su ba ita macen yana da abin hannunsa, yana da wadata. To ganin haka sai ka ga ana son a tura yariyan ta shiga cikin wannan auren. Wani kuma na nan kaga sa ce wai alkawari aka yi tsakaninmu, ni da babanta, tun da muka tashi muka ce 'ya'yanmu za mu haɗa su aure. To za ku haɗa su aure, in suka girma Abin da za su gani daban ne. Ya kamata a ce akwai yadda tsakaninsu. Ita yariyan ta amince, shi kuma ya amince, ba tilas cikin batun lamarin aure da Musulunci. Shi yasa yaddan mace yana daga cikin abubuwan da yake yana tabbatar da kulla aure tsakanin namiji da mace.
Na'am. Shi sa muhimmancin zuwa jita shine domin a samu yarda tsakanin su.
Na'am.
To misali wannan labarin da muka ji, an ba su lokaci kaɗan, sun fahimci juna, sannan aka yi aure. Amma to bayan auren ga abin da ya fito.
Na'am. To, so da yawa akan samu irin haka.
Na'am.
Abin da ya kamata mu fahimci ne, gabanin ko rayuwar da ake yi gabanin aure
Na'am.
bai isa ya nuna maka wane ne wanda zan zama tare da shi ba. Shi yasa kwata-kwata Musulunci bai amince da abin da ake kiran shi dating ba.
Na'am.
Wai mu yi ta fita muna farkanci, Musulunci bai amince da wannan ba.
Na'am.
Don ko shekara nawa kuka zauna, ba za ku gano juna ba. Mun ga lokacin da cikin wannan rayuwar nan kowa na taka tsantsan ne, kowa na ƙoƙari kada a ga halayyarsa da bai da kyau. Ina faɗi kullum, mutum duka yana da irin hali biyu. Kowane mutum yana da hali biyu.
Na'am.
Yana da halin da yake son kowa ya sani, yana da halin da yake son kowa ya sani.
Na'am.
Halin da yake son kowa ya sani shine na nagarta. Yana da ƙoƙarin ibada, yana ba da, yana ƙoƙarin sadaka, yana sallah.
Na'am.
Duk abin da yake yana da kyau, kaga mai shin yana son a ce, ko kuwa idan mutane sun sani,
Yana yin shi a bayyane.
Bai damuwa da wannan. Amma wancan halin kuwa, kaga mutum yana ƙoƙari yadda za a yi rufe, bai son kowa ya sani. Shi yasa idan kuna tare, da wuya ku iya ku gano halayyan juna. Zai yiwu ku gane wasu, amma wasu ba za ku iya ku gane ba. Shi yasa abin da ake so ne a yi bincike a gano mai shin, ba wai tsakanin su ma'aurata biyun ba.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa idza ja'akum man tardawna, duk wanda yake ya zo muku kun yarda da addininsa, kuka yarda da tabi'o'insa, sai ku aurar da macin ku ba mai shi.
Na'am.
Shi yasa ana bincike ne a ga, don koya an kai an samu abokan zamansa, an samu inda yake fira, an samu inda yake shiga yake fita. Za a iya a tambayi mutane waɗanda yake suna yawan ganinsa, sun iya su gwada wasu abubuwa game da batun halayensa.
Na'am.
To wannan shi zai fi taimakawa da a ce wai suna zama. Don suna zaman, wallahi zai yi abubuwa da yawa suna ɓoye ma juna, ba za su yadda su sani ba. To waɗannan abubuwan suna fitowa ne bayan an ɗaura aure. To lokacin mai shi ya samu gindin zama.
Na'am.
Ba batun rabuwa ba ne lokacin. In suna taren gabanin auren, zai yiwu a ce an wargaje komai, ba za a yi auren ba kuma.
Na'am.
Amma idan aka yi auren, saki ko rabuwa yana da wuya. Ya ɗan janye kaɗan, sa'annan ma in kana son ka yi sakin ma ka yi. Shi yasa mai shin ya ga yanzu an zauna, wasu abubuwan na nan ba wai ainihin mai shin na son a sani ba ne.
Na'am.
Amma naturally yadda mutum, tabi'an mutum yake, idan aka zo aka sharku da juna, aka saba da juna, ka ga wasu abubuwan na nan suna fitowa da kansu.
Na'am.
Lokacin ya kawo kunya ya fita tsakaninku.
Na'am.
Kun san juna, kuna kwana kan shimfiɗa ɗaya, kuna ƙarƙashin rufa ɗaya, mai yiwuwa ne ma kuna wanka tare, kuna cin abinci tare.
Na'am. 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 Na'am.
Shi yasa wasu abubuwa yana kai sai ka ga ya fita tsakaninku. To lokacin nan tabi'o'in da mai shin ke da shi ko wasu halayyar da mai shin ke da shi, sai ga suna fitowa.
Na'am.
Tana maka kamar watakila da ai wane kaza mai haƙuri ne, amma gashi yanzu tun da muka yi aure bai da haƙuri.
Na'am.
E, bai da haƙuri yanzu, don da shi kaɗai ke rayuwarsa, kan shimfiɗansa shi kaɗai ne.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu shi da wata ke sharing abin nan gadon, kwanon tare suke sharing, kara tare suke sharing, komai tare suke yi.
Na'am. Na'am.
Ya zo ya kai lokaci yana son wani abu, ba ta son wannan abin.
Na'am.
Sai ka ga rashin fahimta ya soma zuwa. A da ba haka yake ba, ko a da ba haka take ba.
Na'am.
To amma Yadda lamarin kuma yake kenan, har dai an zo a zauna. To lokacin wasu abubuwa sun soma fitowa. To irin shi ne wannan lamari. To wannan ma shi nashi mun ce akwai haske gaba. Don har dai mai shin ya gano kamar yana yin wani abin da yake ya saba ma shari'a, yana yin wani abin da yake ba daidai ba, har ya fito da shi ya gaya wa ita macen kamar ga irin abin da halin da nake cikin, amma ina ƙoƙari yadda za a yi in fita cikin wannan hali. Ba ka san abin da ya sa shi cikin wannan halin ba na farko. Kowa da irin abin da ke kawo yake shiga cikin wani hali. Mashayin sigari idan ya ka tambaye shi ya ce maka ba wai so nake yi ba, mai yiwuwa da da babana ke aiki, ke iya aike ni in je in sai shi. Idan na sai, sai ce ka sa wuta, sai idan na sa wuta sai in ja. Cikin haka ga sai ga mai shin ya zama mai shan sigari. To haka ire-iren su. Wani na nan watakila an mishi fyaɗe ne ma. Yaro ne matashi, wani ya ruɗe shi da wani abu sai ga ya mishi. To tun yana cikin ƙurciya sai ka ga ya ɗauki wannan halin har ka ga ya girma da shi. To lokacin da ya girma ya waye yana son ya fita cikin wannan halin, abin ya riga ya mishi jini jiki. Sai ka ga fitan shi ya zama mishi lamari mai wuya. To ire-iren su suna buƙatar taimako. Amma akwai wani na nan shi ya san zai shiga, wayayye ne, ya san wannan abin da zan yi ba daidai ba ne, amma saboda nashi son kai, zangonninmu yau matasa da yawa sun shiga cikin wannan ba saboda komai, saboda Abin hannu.
abin hannu. Na'am, na'am, na'am.
Sai ka ga an ruɗe su, ga kuɗi yanda kake so duka, ai wanga ba komai ba ne, ba za ka ga alaman wani ciki ba, ai mace dai tana tsoron ciki ko, ba za ka ga wani abu kaza ba. Za a yi mishi zantuttuka da dama, sai ka ga mai shin nan wannan zantuttukan da za a yi musu sai ya ƙayatar da shi, sai ka ga ya kwaɗaitu, yanzu sai soma shiga ciki har ya shiga. Ko shi ɗin akwai lokacin da yake kai, ka ga mai shan Allah ya nuna masa shari'a, imani ya tabbata a cikin zuciyarsa, yana son ya fita cikin wannan halin, to shi kuma yana buƙatar taimako. Wanda bai niyan fita ba shine wanda ya kamata a yi ma addu'a. In hukunci za a yi masa, sai a yi masa hukunci.
Malam, kamin cikin zancenka na ji ka yi batun fyaɗe.
Na'am.
Shi sa yaro namiji kuma ana iya yi mai fyaɗe?
Kwarai ma kuwa, da yawa ana yi musu. Ba mata kaɗai ake ma, yaran mata kaɗai ake ma ba, hatta yaran maza ma ana yi musu. Akwai wanda na sani da yake irin haka. Yaro ne da yake ƙarami cikin gida, wani ke irin wannan abin nan da shi, har ya zo ya kai yaron ya saba da wannan lamarin nan. Yanzu haka da muke magana yana kasan Amerika. To kaga ya shiga ciki amma ba da son shi ba. Wasu Allah na musu jarabtan abu ne da yake kai mai hankali idan ka zauna kai lissafi sai kana gani, ah, me yasa mutum zai yi wanga abu? Shi yana ganin shi daidai ne, ba wani damuwa, ba wani abu tare da shi. Kamar yadda mai shan sigari zai ga kamar shan sigari ai ba komai ba ne. Kai kana gani, kai kana baya kana gani, a wani ai wannan zai cutar da kai, ai wannan zai kaza kaza, kuma ya ce maka ya sani, na sani ba komai ba ne. Wani ya sha sigari shekara kaza kaza babu abin da ya masa, wani ya yi kaza babu abin da ya masa. To kaga ire-iren waɗannan, shi kaga mai shan yana nuta cikin wannan abin har ya zo ya kai inda yake babu mafita, lamari ya ɓaci ya lalace. Amma akwai su da yawa da yake ana ma yara, yaran maza kuma.
Shin ana iya haifan mutum da wannan halin?
Eh, ana iya a haife mutum da wannan hali. Mun ga kowa da irin yanayinsa. Akwai 'ya'ya maza da yake ana haifansu. Kaga idan mai shin ya tashi, shi kansa sai yana yi masa kamar mace ne. Yana yi masa kamar mace, ko da yake yana da halittar maza. Amma kaga kamar sai yana yi masa kamar mace. Ya shi kaga yana yawan shiga cikin mata, yana yawan harka da mata. To irin su ma samun su sauƙi ne. Akwai matan da yake su yana da wuya ma su iya su yadda kamar su mata ne. Ko da yake su ma irin halittansu halittan mata ne. Amma yanda mai shin take jin jikinta, tana ji kamar namiji, tana ji da wani ƙarfi. Kaga iye-iyen maza da yanda yanayin maza yake, Abin da take so tana, kaga kuma ta tashi cikin maza. Shi ya kawo zamani yanzu da yake technology ya zo, ana iya a bar mace ta zama namiji, namiji ya zama mace, sai ya musu sauƙi. Kaga ire-iren waɗannan yaran da mai shin ya tashi sai na ga kamar a'a, ni na fi gane wa in zama namiji, ko mace tana gani a'a, ni na fi gan mace wa in zama mace, namiji. Namiji na gani yana son ya zama mace, Mace tana son ta zama namiji, saboda yanda yanayinsu yake.
Mace.
To sai kaga kamar mashin ya je ya ga likita, a yi wasu aikace-aikace, sai a canza system ɗin mai shi tun sama har ƙasa, sai ya zama mace zar.
Namiji.
Namiji. Haka kuma mace kuma ta zamo sun ta zama namiji, namiji ya zama mace. Su akwai waɗanda yake ana haifansu da irin wannan. To idan an lura tun da farko, sai a yi ta musu baya-baya. In mai shin na ganin shi namiji ne,
Ai ta jawo hankali shi.
hankalinta Ta fahimci kamar ita mace ce. Abin da ya kamata a yi wa mace, a yi ta yi mata, ta yi ta yawan zama cikin mata, ana cusa mata cikin hankalinta har mai shin ta zo ta fahimci. Mun ga tarbiyyar yaro, har yaron ya riga ya samu shekara 5 zuwa, yana da wuya. Shi yasa inda za ka samu yaro ya biyu, ka same shi yadda kake so tun lokacin da yake shan nono har to abin da kake son yaron ya yi, wannan lokacin nan ya kamata ka yi ta cusawa shi. Kaga yaro kankani ya tashi, waƙen da ake yi duka ya iya. Me yasa? Abin da ya saba ji kenan kullum. Idan mama ta tashi ta kunna talabishin, waƙa ne. Yaran mu da yawa sun yi waƙoƙin Hausawa da yawa, ba saboda kuma wannan suka fi yawan ji. To da muna yawan sa musu karatun Alkur'ani kuma fa, sai kaga kaman yana shiga kansu. Shi yasa yanayin shi zai nuna ko mai shin ya ci gaba da irin wannan rayuwar ko kuma a'a, ya dawo baya, ya sake ya komo ya riƙi irin halittar da Allah ya masa.
Malam Kamu, ya za ka yi ka gane, misali a ce ina da yariya mace, ya zan iya gane cewa wannan ɗiya nawa halayenta na namiji ne?
Eh, ai mun san yadda
Ko kuma ina da namiji, ya zan yi in gane halayen shi a'a na mace ne?
Ai mu dai mun san yadda yanayin namiji yake, yadda tafiyar namiji yake, yadda cin namiji yake, yadda kwanciyar namiji yake, yadda tafiyar namiji yake, ma'amalar namiji duka mun sani. Ba sabon abu ba ne. To har yi zamanto kamar kaga yaronka namiji ne, ga yadda ya kamata ya ta yi, amma sai ka kama a'a, watakila yana so tari, sai ga kamar ya ɗauki mayafi yana son ya yafa mayafin.
Ya
Wannan ba tabi'a ba ne na namiji. To kaga wannan ya jawo maka hankalinka ka gane kamar yaron ga yana son ya yi kamar Mace.
mace.
Ko kuwa a yana son shigan mata, ya sa riga kamar mace. Sai ga kamar wannan ya zamo ka gano kamar a'a, ba hali ko tabi'an namiji kenan ba, wannan tabi'a ne na mace. Haka ya kamata. In ba kana lura ba, su da yawa kamin ka gano yaron ya yi nisa ko yarinyar ta yi nisa. Yadda abin da ke kawo muke rasa 'ya'yanmu kenan su da yawa, ba mu lura da su, ba mu kashe lokaci tare da 'ya'yanmu. Mafi yawancin lokaci yan waje ke samun lokaci da 'ya'yanmu. Uba ba shi gida, uwa ba ta gida. Mai yiwuwa ne an ajiye musu wata da ke kulawa da su, ko an ajiye musu wani da ke kulawa da su. Ba ka san irin abin da suke karantar da 'ya'yan nan ba. Yaronka ko da ce ka je aiki ne, kin tafi kasuwa, kin dawo gida, kamata ne a ce kin zauna da yaron, kina musu wasu tambayu, kana fira da mishi, ko na minti 10 ne ka samu fira da mishi. Cikin ka zo ka so ma lura kamar yaronka na canzawa, yana zama wani abu daban, ba abin da kake buƙata ba. To da ka gano irin haka da wuri, Ya kamata ka ɗau mataki. Amma zamani ya kawo yanzu da uwa da uba kowa na barin 'ya'ya ne gida su tafiyansu, ina suka shiga, da wa suke ma'amala, waye ƙawayensu, waye na abokanansu, ba sani ba. Sai ga kamar suna ɗauko wasu tabi'o'i, wasu halayya daga waɗannan wuraren nan. Wannan kuma daga makarantu ake samun su. Me shin watakila aboki da yake tafiya da shi irin wannan ne, shi kuma ya fito da wani tabi'a ne daban da gida. Sai ka ga kamar sun sharɓu, shi kuma yana cusa masa wasu abubuwa cikin kansa. To in baka lura, kai ke uwa ko uba, baka lura da irin yanayin yaronka da tabi'o'insa, to wallahi ka rasa yaronka baka san ka rasa shi ba. Lokacin da zaka zo ka gano, ya yi late, ya yi jinkiri.
Yawan kallace-kallacen da muke kan TV, wani lokaci ana sa waɗansu fina-finai kan television, balle na Turawa haka. Kana ganin wannan kuma na iya sake yaro ko dai a wannan shi?
To, in gaya miki ma yanzu wani abin nan, don waɗanda ke wannan, Allah ya ba su arziki, kusan ce suke mulkin duniya, suna da arziki ƙwarai, kuma sun haɗa kansu. Shi yasa matakin da za su ɗauka su iya su shawo kan mutane, al'umma, dukkansu sun yi. Yanzu hatta cartoons, wasan yaran ga da ake duba, ka gan shi kamar na yara ne, sun cusa wannan ciki. Wani lokaci na ga na wani wai Superman. Yara na son Superman.
Sosai.
Kaga zai kwaɗaita musu su duba, amma ƙarshe Superman ya aure ɗan uwan shi namiji. Kaga ganin wannan yana cusa ma yaron wani abu ne cikin kansa, kamar wannan abu ne da yake babu laifi tare da shi, daidai ne, normal. Sai ga kamar yaro na tashi. Shi yasa ƙwarai kuwa talabishin, irin fina-finan da ake kallo da ire-iren waƙoƙi da ake yi, wallahi yana daga cikin abubuwan da yake yana sa 'ya'yanmu suna shiga cikin irin wannan halin.
Wato akan haka ma ya kamata mu lura da wani irin cartoons
Wani irin cartoons yaro ke kallo.
Na'am, na'am, na'am.
Amma mun sake su, a wanga ai cartoon ne na yara ne, sai ka ƙyale. To kan wannan ake bi yanzu ake cusa ma yara abu cikin zukatansu.
Yawan ce ma yaro Tanko ko Kande. Ana ce Kande kanwan maza, a ce Tanko na mata. Ni dai akan haka gaskiya ni na ki yadda da a ce ma yaron ka ma Tanko. Na ki an kada ka ce Tanko sai in ce a'a, sunan shi Abdurrahman, ban yadda.
Ba shakka.
Ka gane? Sai sa kana ga kiran irin wannan sunan nakin kuma yana iya sa yaro ya zama, don akwai wani Tankon da na sani, muka gan shi yana sai da biya, muka gan shi yana sai da dafaffen abinci, muna ga a me ya faru ne? Yasa kana ga irin wannan ma na iya cusa ma yaro.
To sana'a shi wannan ba laifi ba ne, mai yiwuwa ne shi kuma inda ya ga zai samu kenan. Amma mu yi hattara, don suna yana da ta'asiri cikin rayuwar mutum. Suna, ka sa ma yaronka suna. Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ma wasu suna fa. Ya ce sunan nakinku bai dace ba, sai canza musu suna. She mu yanzu muke sa ma 'ya'yanmu waɗannan sunan nakin nan. Kuma idan ka duba ra'ayin da ke bayan wannan sunan, ba abu ne mai kyau ba. Tanko ba suna mai kyau ba ne ka ba yaronka. Kande ba suna ba ne da ya kamata ka ba yaronka. Tanko sha kara na mata, wato shi kaɗai ke cikin mata. Watakila an haife su su biyar, amma shi kaɗai ne Namiji.
namiji.
Ko ita kaɗai ce mace tsakanin maza, sa ce mata Kande.
Kande.
To irin wanga yana da ta'asiri ƙwarai, yana da ta'asiri ƙwarai. Akwai wata yariya, wata almajira na, da yake miyagu suka dame ta, miyagun suka dame ta har ba zan so in kira suna ba, amma ya zo ya kai lokaci sai muka gano kamar bari a canza mata suna. Wallahi muka canza mata suna.
Lokacin tana makaranta, shuru ka ganta shuru. Amma tun da muka canza mata sunan, sai ta zama mai surutu, ta zama mai son business, mai son kuɗi. Ka ganta tana kai tana kawowa, tana shiga tana fita. Na ce lalle kan suna yana da ta'asiri kan yaro. Shi yasa wallahi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kaman wai inna haqqal walad ala walidihi. Kaga hakkin ɗa akan mahaifinsa. Hakkin ɗa akan mahaifinsa farko shi ce wai an yuhsina isma, ya kyautata sunansa, wato ya bashi suna mai kyau. Wa yu'allimahu alkitab, ya karantar da shi littafi, wato Alqur'ani. Wa an yuzawwijahu idha balagha, idan yaron ya balaga ya masa aure. Muka duba kakanninmu da iyayenmu, abin da suke kenan, matashi iyaye ke masa aure, a yi masa komai, ga ɗaki, ga beye, ga kayan garan ga da za a kawo mishi da komai wanda zai ɗauke su tsawon zuwa wani lokaci. Tabbatar da hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Amma farko ya ce mana mi? An yuhsina isma, a kyautata sunan shi, wato a bashi suna mai kyau. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ire-iren sunannakin da za mu ba 'ya'yanmu. Farko ce sunannakin da yake sun danganci sunan Allah. Sunan Allah Ar-Razzaq. Sai ka ba yaronka sunan Abdul Razzaq, Abdul Fattah, Abdul Wahhab, Abdullahi da shauransu. Bayan wannan sunannakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Muhammad, ga Hamid, ga Kamil, ni kuma sunana sunan Manzon Allah ne, ga Taha, ga Yasin da shauransu, suna nan da yawa.
Kana ta kiran sunan maza, ban ji ka kiran na mace ko ɗaya ba.
Haka ne fa.
Kafin ka kira na matan, za mu je mu huta, in mun dawo Malam Kamil zai kawo muna sunannakin mata. Na san nawa ne na ɗaya. Gani zuwa.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya za na yi.
Zuwanku kusan mun manta da sauran TV duka duka, domin kuna waye ma mutane hankali ƙwarai game da addini da zamantakewa, musamman kuna da wani shiri wai zamantakewa, yana burge mu ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri. Sunana Malam Abdulrazak.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Ita Gaskiya da bata zo ba, da mun je mu nemo inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda Gaskiya take.
Gaskiya Plus, ilmantarwa Cikin nishaɗi.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayo ya zana yi.
To jama'a, barkanmu da sake shigowa cikin wannan gida tamu ta Gaskiya Plus akan shirin nan namu na zamantakewa, inda muke tattaunawa akan dacewa ko kuma muhimmancin zuwa zance kafin a ɗaura aure. Malam Kamil, ka ta ambatan sunannakin.
Na'am. Kin ce wai kin ga ba san wani Allah mace ba.
Na'am. Na'am.
To amma waɗannan sunannakin nan da na kira, su Abdullahi da su waye waye nan, sunannakin Allah nan, kai ka danganta shi da mace kuma, kamar Amatullahi.
Na'am. Na'am, na'am, na'am. Na'am, na'am, na'am.
Amatul Razzaq.
Na'am.
In kana so.
Ko?
Eh.
Ban taɓa ji ba sai yau. Ka gani ko?
Ma'anan Abdu shine bawa. Bawan Allah.
Bawan Allah.
Shi sa bauyar shi da Amatu.
Na'am, na'am.
Shi sa waɗannan sunannakin nan za ka iya ka mai da shi na mace.
Na mace, na'am.
Kin fahimce ni ko? Ha, kuma akwai sunannaki bayan ga wannan, wai sai ka ba 'ya'yanka sunannakin bayin Allah da aka sani.
Na'am.
Ko sunannakin annabawa.
Na'am, na'am, na'am.
Ga sunannakin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ga sunannakin 'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Fatima, ga Ruqayya, ga Zainab. Su waɗannan sunannakin nan duka ka abin ga. To amma kaga yanzu matsalan da muke da shi zamanin nan, kowa na son suna mai zaƙi.
Na'am.
Sunan da yake idan ka faɗi sai ka, amma mun manta kamar in ka ce kamar Rahma.
Na'am.
Suna ne mai daɗi.
Na ji daɗi ni ma.
Suna ne mai daɗi.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma yana da ma'anansa, ma'ana ne mai kyau.
Na'am.
Ka ba yaronka suna ko ɗiyanka suna mai kyau.
Na'am.
Suna mai ma'ana.
Na'am.
Kin fahimce ni ko? Amma ka ba mutum sunanka, wani wai ya ji suna an ce Humair, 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 sunan daɗi cikin baki. Amma sai bai san kamar ya sa ma sunan ɗan shi suna jaki ba.
Oh, oh.
Wai ƙaramin jaki, Humair. Sunan da muke bayarwa, Huraira.
Na'am.
Huraira, wai 'yar karaman kyanwa kenan.
Subhanallah.
Ka gani? Sai muka juya wai Fulera, shi muke ce Fulera. Amma Huraira, 'yar karaman kyanwa.
Na'am.
To, me yasa zaka ba 'ya'yanka suna irin wannan sunan? Wani sunan ma ka rasa bai da ma'ana, wani Falyatana. Falyatana, ayan Qur'an, falyatanafasil mutanafisun.
Na'am.
Ka sunan shi Kalla Kafa.
Na ji wasu tagwaye sunan su Safa da Marwa.
To, Safa da Marwa sunan dutse ne. Dutsen kuma yana da mai dutse ne mai albarka, ba za a ce ba sa wannan suna ba. To amma ya zamanto kamar suna ne mai kyau na wani abu mai kyau.
Kyau, na'am, na'am.
Kana buga ƙirji, ji Qur'ani ya ce mana, ya ce wai, "Wala talmizu anfusakum bil alqabi." Ku bar jefa wa junanku lakabi. Ka ba wani ko ka ba kanka suna. Ka ga mutum sai ya kalle wani mawaƙi, wani shashasha, gala hoto, gabuji da bai san ciwon kansa ba, sai ya ɗauki wannan sunan shi ba kanshi. Shi yasa ya kira shi, Ubangiji ya ce mana, ku bar jefa wa junanku lakabi, sunannaki. Sai ce wai, "Bi'sal ismul fusuq ba'da al iman." Tir da wannan mummunan suna bayan suna na imani da Allah ya aka ba yanka rago aka sa maka, sai ka ba kanka wasu sunannaki. Bai dace da shari'ar musulunci ba.
Na'am.
Bai dace ba kwata-kwata.
Lakabi.
Lakabi ba wai lakabi ne.
Amma akwai wasu
Wasu lakubban na nan.
Na'am, na'am.
Bai dace ba mutum ka kira, in za ka ba kanka lakabi, ka ba kanka lakabi na bayan Allah. Mun fahimci ko? Watakila ka ga wani bari ba da kwatanci. Mun san akwai wanda ake kiran shi Mufti Menk. Mufti Menk mun san shi bawan Allah ne, mai wa'azi ne, yana abin ga sai ka ambaci kanka ka ce Mufti, sai ka kara kan sunanka ko lakabinka saboda kana son shi.
Da Mufti Menk. Menk. Na'am.
Mun fahimci ko? Ko da yake ka ba kanka lakabi ne, amma lakabi ne mai kyau, manufan na da kyau.
Okay, masha Allah.
Shi yasa baka ɗauko kowane irin suna ka ba kanka ko ka ba wani. Suna wanda yake mai ma'ana, suna wanda yake mai kyau jinsa. Amma ka ga mutum ma ya ba wani suna, malam, kamar ka gudu. In aka kira sunan kamar za a yi rawan kasa ne. Kamar za a yi rawan kasa ne. Kuma yana da kyau muna ba da sunannaki na gargajiya. Ka gani sunanka, sunan shi cikin yarenku. Sai ka duba kaman ya sunan, ko da yake ni ba Badagombe ba ne, amma akwai, ina da abokanai waɗanda suke Dagombawa. Da yake na ba 'yana suna Atawullah, kyautan Allah. Shi sa da na tuna lokaci, me ya kiran shi?
Batun sunannaki.
Eh, na za ka ba da suna, suna mai kyau, suna mai ma'ana. Na kawo batun lamarin ka ba da sunan gargajiya, shi na kira sunan yaro na da nake kiran shi Atawullah. Atawullah, kyautan Allah. Sai akwai wani abokina muna fira, na ce ga sunan shi kaza shi. Sai ce ya ake faɗin cikin Dagombanci, shi gaya mini Wuntiti. Shi ce to shikenan, na ƙara mishi Wuntiti. Mun gani? To yana da kyau kuma ire-iren haka. Mun saba da sunan Larabawa, shi yasa idan ka je wurin Balarabe ya tambaye ka sunan ka gwada mishi, sai ce maka, "Ah, to ina ya su kai ya sunanka na garinka, naka, na yarenka?"
Na yarenka.
Babu da shi. Ba laifi
Kamar a ce Fulani na cewa Belko.
Belko.
Namiji mai daɗin kai. Mace a ce mata Welhore.
Haka ne.
Mai daɗin kai.
Sambo.
Na'am.
Sambo ko ba Fulancin ba ne?
Sambo, akwai Sambo. Akwai su dai daban-daban.
Yawwa.
Sunan da ke Fulanawa dai akwai su sosai. Na'am.
To cikin kowane yare kuma na san akwai shi. Babu laifi za ka iya ka sa ire-iren waɗannan suna. Ba shi lalle ka sa mishi Musa, Isa, Kamil, waye waye ba. A'a, ka iya ka sa mishi ko da ce sunan Suna nan daban-daban.
Ga sunan dai daban-daban. To kai cikin yarenka wani suna ne?
Ni nawa? Ni da Bafullace ne to, amma ba bani suna, Kamil aka bani.
Kamil aka baka ko? To mun baka Baba Wuro, baban gida.
Shikenan, an gama. Baba Wuro, shikenan.
Malam Kamil, wani magana, muna so mu sani shekara nawa ya kamata a ce yaro ya daina fitsarin kwance?
To, fitsarin kwance dai, ni ba likita ba ne. Amma mun karance karance, mun karanta ta fuskan boko da kuma abin nan. Fitsarin kwance ba abu ne da yake na damuwa ba. Ba kowa da irin halittar da Allah ya masa. Khasatan yara. Shekara 2 zuwa shekara 5. In yaro na fitsarin kwance, ba abu ne da yake mutum zaka damu ƙwarai gare shi ba. Wasu na iya su tsare ba shekara 5 su kai har shekara 12 suna fitsarin kwance. Kowannen ma wai ba abu ne da ya kamata, ko da yake yana da kyau a wannan lokacin nan ka soma nema ma yaron magani, don ya soma shiga cikin wasu shekaru da yake zai zama na damuwa. To amma tun wannan shekaran dai har shekara 12 ba matsala ba ne. Na ji cikin maganar doctor ma ya ce wai shekara 7. To kin san doktoci kuma akwai Kowa na da nashi abin ga.
Su ma nasu.
Ana iya samu yaro ma ya kai shekara 15 yana fitsarin kwance.
Wani kira za ka yi ma wannan samari, ko kuma in ce mijin wannan mata, a kan lamarin ga da yake ciki na maɗiganci? Wani kira za ka yi ko wani shawara za ka ba shi? Wani hanya zai bi domin ya samu sauƙin shi ko kuma ya fita daga cikin wannan yanayi?
To, gashi nan yanzu ya zama mai fitsarin kwance. To, ba abin da za mu ce illa farko ya koma ga Allah. Shine farkon abin da ya kamata a yi. Don wannan abin nan da kanshi da yake yi a musulunce, akwai ra'ayin maluma daban-daban. Wasu ka ce wai kisa ne.
Kisa.
Kisa. Yanda ake jifa. In mai shin ya manyanta sai a jefe shi har ya je lahira. In kuma mai shin bai manyanta ba, in saurayi ne, matashi ne, an yi masa bulala 100, amma ba za a kashe shi ba. Wannan ra'ayin Imam Shafi'i kenan. Imam Abu Hanifa shi ya ce kamar wai ya kamata a kashe shi. Mun gane ko? Shi yasa mummunan tabi'a ne da ya kamata a ce farko ya koma ga Allah, ya bari kusantar shi da Allah ya yi yawa, karance-karancen Alkur'ani, yawan sauraron wa'azi, yawan azkar, yana yawan zikiri, yawan yin azumi. To waɗanga abubuwa sun taimaka masa ƙwarai da zai fidda shi cikin wannan halin nan. Kuma ya sa cikin kansa ya ce tun daga yau wannan abin na daina kenan, kuma da ikon Allah. Sai sa addu'a, kuma a ta taimaka mishi da addu'a. Wuraren da yake zuwa sai ya sake fasali zuwa wuraren nan. Wani na nan watakila ya ba janye, amma saboda waɗanda yake tafiya da su ko inda yake zuwa, da ya je sai ka ga ya ga wannan abin. To lokacin shi shaiɗan ya soma raya mishi kuma cikin kanshi, sai ga kamar yana wasa da hankalin shi, kaga kuma ya koma cikin wannan lamarin. Amma abin da zai yi da zai fi komai shine koma ga Allah. Shi yasa komawa ga Allah shine abin da ke zai fi mishi alkhairi. Abin da yake zai bari ya samu kusanta da Ubangiji. Kamar yadda na ce, karance-karance na Alkur'ani, yawan jin wazuzzuka, yawan yin azkarai, ya nisance guraren da yake zuwa suke sa shi wannan abin. To wannan abin zai taimaka mishi. Sannan ita matarsa kuma, ita ce wanda yake za ta fi taimaka mishi fi kowa. Kulle yaumin ta yi ta jawo hankalinsa, a nemi maluma su yi ta mishi magana. Mun ga so da yawa yanda muke yi da mutane idan suna cikin hali irin haka, sai ka ga mai shin ba zai bari ba, saboda yanda mu'amalanmu da su yake. Muna ƙyamansu, muna ganin su kaman abin ƙazanta ne, sai ka ga mun nisance su. To irinsu suna bukatan a jawo su ne kusa, ana yawan yi musu magana. Kamar masu shan wiwi, in ka tsaya kan mimbari kana zargin su, kana cin zarafin su, kana ci musu mutunci, wannan bai sa a ce sun bari. Karuwa sai kana zaginta, kana ci mata mutunci, kana kaza, bai sa a ce ta bari. Yanda za ka yi, duba, ni akwai wanda na gani, mai shin da kanta ta bari na san kamar ga irin halinta. Wallahi wai ta karuwa ce. Ce ke karuwa ce? Ta ce eh. Me ya kawo miki wannan? Wai abinci. Na ce in na samu miki aiki kin bari? Ta ce wallahi na bari. Kuma haka aka yi. Kin gani? Shi yasa mai shin yana bukatan wani kulawa ne na musamman.
To, jama'a, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, in mun dawo mun ɗora daga inda muka tsaya, insha Allah.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya za na yi.
Salamu alaikum al'umman duniya, ni ne naku Shefu Kulmila, jikan Apopis, yayan Baba Sundu, Baba Aminu Malisu, abokin Fere Saidiyan Yamiyo. Ku ci gaba da kallo Gaskiya Plus saboda ku samu nishaɗi da walwala. Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu da cuta, wayyo ya za na yi.
To jama'a masu kallo, barkanmu da sake shigowa cikin gidan nan na Gaskiya. Ina jin dokta na kan line, za mu kuma. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, Doc, muna jin ka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abinda akwai da wannan tambayan da aka yi min.
Na'am.
Shine in yaro ya kai shekara 7, bayan shekara 7 wannan ta zama matsala wanda ya kamata a bida magani.
Na'am.
Amma in bai yi shekara 7 ba, akwai wayansu abubuwan da ke tare da yara, shi wannan daidai ne haka.
Na'am.
Amma wanda ake kiran shi kwanciyar bacci ko kwanciyar bawali a waɗansu wurare, shi ne wanda muke kiran shi cikin likitanci nocturnal enuresis.
Na'am.
Wato nocturnal enuresis nan is loss of bladder control da ake kiran shi bladder.
Na'am.
A wannan wurin aka samu wani matsala ko wata matsala wurin, yakan kawo abin da mu duka muke tattauna batun shi, shine bedwetting.
Na'am.
Farko abubuwan da ke kawo shi shine ɗaya, blockade ko obstruction. Blockade ko obstruction bi ma'ana wani abu ya tare inda bawalin ke sauka ya kwanta har zuwa wani lokacin da mutum ya yi fisari. In akwai waɗansu abubuwan da ke tare hanyar shi, shi yakan kawo mutum ya yi baki dare kuma ya yi bawali.
Na'am.
In ya kai wurin, wannan wurin bai iya riƙa ruwan da zai tattara wannan. To wannan yakan jawo ma mutumin nan matsala.
Na'am.
Na uku shine ciwon sikiri wanda ake kiran shi diabetes. Don shi diabetes kuma ciwon sikiri yakan kawo mutum ya kwance da dare sai kuma ya yi wannan. Sannan abin da ke kawo shi kuma shine enlarged prostate.
Na'am.
Wato ƙarƙashin mace ko namiji akwai wani abu wurin da ake kiran shi prostate gland. In wannan ya kumburi ko kuwa ya samu matsala, yakan zama kato. In zai yi kato, sai ya mashe hanya na fitowa fisarin.
Na'am.
To wannan kuma ana bari da dare fitarin, in mai shi ya kwanta, fitarin na iya fito da kansa.
Na'am.
Sa'an nan babu, akwai wani abu da ake kiran shi neurological disorders. Wato neurological disorders na misali, kamar mutum na da ciwon farfadiya, ko kuwa yana da wayansu ciwo a cikin jijiyoyinsa, yakan bari da dare zai kwana, sai jijiyoyin ya kwanta.
Na'am.
In ya kwanta, sai mafudin, sai sake ƙofa inda bawalin ke abin nan, shi yakan kawo, shi ma yakan jawo a wannan abun da muke tattauna batun.
Na'am.
Bayan wannan kuma emotional stress. Mutum ya damu ƙwarai ko ya yi aiki fiye da kima da dare ko da rana, ko kuwa ya sadu da miji ko macensa fiye da kima, in stress ya yi yawa, shi ma yakan kawo Wannan abu. Sannan abubuwan da ake kira tremor, night tremor.
Na'am.
Kamar yana jin tsoro, yana firgita. Firgita, firgita ya kama yaro har zuwa mai shi ya zama babba, in ba duba shi ba, shi ma yakan katun yana baki yana ama. Sa'annan babu wannan, akwai waɗansu ya zama kamar ƙwara ko babanka yana da ita, wannan ciwon yana da 70% kai ma ka zama in ka kwanta shi ka yi abin nan. Sa'annan ya zama na kamar a cikin su daya, in ma ubanka ko uwarka yana da irin wannan matsala, kai ma ka yi girma kana da 40% ka samu wannan matsala. Sa'annan akwai wani ruwa a jikin mutum wanda ake kira ADH. ADH nan shi ke nawa koda, sa'annan koda ya sana'anta abin da ake kira shi bawali.
Na'am.
Allah ya yi shi a cikin mu yana zuwa daidai, amma a wani lokaci mutum bai iya ya gina irin wannan ADH hormone nan da kyau. To ko mai shi ya kwanta yana da bawali mai jikin nan na gan kamar mai shi na saye. Don ya kwanta da dare. Yawa. Kuma sa'an nan akwai wayansu abubuwan da muke kiransu bladder irritants. Wato inda bawalin ke sauka ya kwanta, akwai wayansu abinci, mutum ya ci abinci, in ma zai ci abincin nan ya gina jikin, ko kuwa zai ci abincin nan ya ba shi kuzari, ko kuwa ya ba shi karguwan jiki ba. Hello?
Na jin ku. Muna jin ka.
In ba haka ba, wayannan abinci yakan bari cikin inda bawali zai fita yi kaikai.
Na'am.
To wannan ana kiran shi bladder irritants. Wannan bladder irritants din nan shi ma yakan jawo ma mutum wannan matsala.
Na'am.
Sannan abincin da yake contain kamar caffeine. Mutum ya sha tea ko kuwa ya doki magunguna da ke contain caffeine, shi ma yakan jawo mai wannan. Sannan ma ke bari mutum ya yi barci. Wani ya ce ni ban iya ba na baki, ina son maganin da zai bari yi baki.
Na'am.
Wannan magunguna kamar hypnotic ko kuwa magungunan da zai bari mutum ya kwanta, sa wayannan abubuwa.
To,
wanda akwai shi mutum na so ka fita kanka cikin wannan abu.
Na'am.
Shi ne abin da muke kiran shi rayuwarka, rayuwarki ya cika sake abubuwan da ka motsa jiki da rana, muka rage shan ruwa da ke sha a dare, kamar reduction of fluid intake ko waɗansu abubuwan alarm.
To, Dokta, muna so mu sani shi wannan mutumin da ke da matsala na maɗigo, ko wannan na da alaka da fitsarin kwancen da yake yi?
da ake Hello, ina ji.
Na'am. Shi mutumin nan da a matar shi ke ƙorafi yana fitsarin kwance, ya samu kanshi cikin harka na maɗigo. Muna so mu sani ko wannan na da alaka da fitsarin kwancen da yake yi.
In na fahimta tambayan ki, ina tambaya dangane da shi wannan mutum ko?
Na'am. Na'am.
Shi wannan mutumin nan, wato a farko dai a likitance mutum ya kwanta ya yi bawali ko kuwa yana kwanciyar barci, akwai waɗansu da ya zama temporal. Wato temporal din nan bi ma'ana yana da lokaci, ya akan ma ba shi magani sha abin ya bari.
Na'am.
Amma akwai waɗansu da hereditary. Wato na hereditary din nan yana tare da shi har ila yawmiddin. Amma a musulunce ita wannan mace da ya aure wannan mijin, ɗan bai gaya ba kuma ba a sanar da ita ba, sai ta shiga cikin auren nan sannan abin ya bayyana.
Na'am.
A musulunce tana da hanya, tana da yanci ta sake. Amma in tana son mijin nan, takan ce, "Oh, na zauna mu bida magani, mu bida inda Allah zai warkar da mu, ko Allah zai kubutar da mu a cikin wannan, yani cikin wannan ya zama abin nan dai kamar test."
Na'am.
Amma a musulunce ita wannan mace tana da yanci Tana da hanya ta ce wannan aure ba na so kuma. Saboda akwai dalili, akwai wani malami inda ya shude, rahimahullah, sunan shi Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wato Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce da aure an jingina ta da soyayya da rahama. Wannan shine sementin da ake jingina da aure. Saboda haka in akwai wata matsala ko cuta a jikin ko wani, kamin a yi, ya ce a bayyana wannan cuta ko kuwa wannan matsala kamin a yi auren. To in ba a gaya ba, bayan auren a wannan abin ya bayyana, wato cikin su guda, in ma macen nan ko mijin nan yana da hanya, Allah ya shari'a ya ba shi hanya ya ce wannan aure ba. To wannan hadisi an same shi cikin wani littafin da ake kiran shi Zadul Ma'ad na volume 5 page 166. Zadul Ma'ad na volume 5 page 166 na Sheikh Ibn Qayyim al-Jawziyya. To a wani shehu babba kuma na Saudiya, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Usaimin, an taba yi mai tambaya. Ga shi wani ya yi aure, amma wannan ya yi auren an dace daga baya an gane kamar mai shi na da ciwon farfadiya. So Ibn Usaimin ya ce, to mutum yana da hanya ko yana da yanci ya ce wannan aure baya so, baya so, ko kuwa ya ce auren an yi a kashe auren, amma cikin suka ce za mu zauna je mu bida magani, wannan dai akwai hanya. Na'am.
Wani shawara za a ba wannan mutumin, wani shawara za a ba shi? Ba mu sani ba, ya je ya nemi magunguna kila bai samu ba. Ya sa muna so mu sani ko a ƙasan Ghana akwai inda zai bi saboda ya samu maganin wannan larura nashi.
Eh, alhamdulillahi, akwai magunguna da dama wanda za a iya magance da wannan ciwo na kwanciyar barci. Wato a farko dai akwai wanda ake kira lifestyle modification. Mai ake sake rayuwa. Lifestyle modification nan, mai na son shaye-shaye, abubuwan zaki-zaki, ya ci ya daina.
To.
Mai son cin abinci da dare ƙwarai, ya ci ya daina. Kamin 4 zuwa ƙarfe 5 ya daina cin abinci. Kuma mai shi ya ci abinci bai ci, sai dai ya kai awa 2 sannan mai shi ya kwanta. Kaka ci abinci sai ka kwanta daga baya bai kai awa 2 ba. Sa'an nan banda wannan, mai shi na da bai motsa jiki ne, ya ce ya soma motsa jiki da rana. Saboda ruwa da yawa ya fitar jikin shi kamin marance lokacin baki, sai mai shi ya samu abin nan bai zuwa. Na abin nan dai kuma sai ya bi alarm, ya set alarm. Kamar Korle Bu haka aka zo, akwai magunguna da yawa. Akwai likitoci da ke magance wannan, babu matsala sam.
Insha Allah.
Akwai magunguna da dama kamar Thioridazine, Clozapine, Risperidone. Duka waɗannan magunguna na ciwon kai. Magunguna na ciwon farfadiya, magunguna da ciwo da yawa. Side effect shi ne, abin nan shi ne wannan kan ja mutum wannan.
To, Doctor, ina ji,
saboda lokaci ba na buga sunaye.
Lokaci ya ƙwace sosai, shi yasa.
Akwai su.
Insha Allah daga baya mun sake.
Korle Bu wanda ke da wannan matsala, kira mu she mu duba, insha Allah mai kiyawa.
Insha Allah, ina da tabbacin wata rana za mu zo da kai nan gidan mu, don akwai tambayoyi da yawa da muke so mu yi kan wannan maudu'u, amma networking ya kiya. Amma Malam Kamil, ka dai ji jawabin da doctor ya yi. Zan so masu kallo su ma su shigo saboda su tofa albarkacin bakin su. Za ku same mu kan 055 903 0393, 055 903 0393. Sannan makwabtanmu za ku ƙara +233 55 9030 393. Malam Kamil. Na'am. Ka ji zantutukan da muka yi da doctor kan batun fitsarin kwance.
Zantuttukan da doctor ya yi haka suke. To amma ka duba shi wannan yana da peculiar situation.
Na'am.
Ba wai kawai fitsarin
kwanciya yake yi ba.
Amma akwai abin da yake ya sabbaba wannan ya kawo
shi. Na yi wannan tambaya, ina jin network ya hana Doctor ji balle ya ba mu jawabin ko wannan ne
Ya hana.
Ba shakka, ba shakka.
Ya iya ya zama.
Ya iya zama.
Ina jin mun samu kira daga Nurul Ainain. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ainain, muna jinki.
Barkanku da warhaka, sannunku da kokari.
Barka ka dai.
Alhamdulillah. Topic ya yi very interesting.
Na'am.
Muna fatan wanda ke cikin wannan hali Allah ya fite shi, Allah ya yaye mai. Sauran jama'a kuma Allah ya muna ya kiyaye mu insha Allah.
Amin.
Mun gode sosai.
Hajiya Nura ne, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Malam, kana magana.
Na'am. Shi yasa ya sunan shi nashin duba Allah, halittar da Allah ya yi, ya yi shi daidai ne, komai cikin gangan jikinka da irin aikinsa.
Na'am.
To sai mazakuntan da Allah ya baka, ko bayar da Allah ya baka, shi kuma yana da nashi aiki da zai yi.
Na'am. Na'am.
Sai kai ka juya kai wani abu daban,
Na'am.
ba zai zama da ya ba. Wurin an yi shi abu ya fita da ba ya shiga ba.
Mun samu kira daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Da wa muke magana?
Ina magana da Yushau Aliyu daga Najeriya, daga Suleja.
To, Malam Yushau, muna jin ka.
Yawa, na farko muna godiya da ilmantar da mutane.
Na'am.
Na biyu kuma game da maudu'in da ake tattaunawa na zance kafin aure.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ina so Malam ya ɗan yi mana wato madogaran addini akan zance kafin aure ɗin nan.
Na'am.
Saboda da yawa daga cikin zancen da ake yi, za ki iske cewa an koma ana zance tun daga makaranta har zuwa gida, har kuma ma zuwa wasu abubuwa da ya shafi rayuwar duniya.
Na'am.
To shi nake so Malam ya ɗan ilmantar da mutane akan wannan.
Insha Allah.
Yawa, thank you very much.
Malam Yushau. Mun gode kwarai, insha Allah. Mun gode sosai. Ka dai ji tambayar Malam Yushau.
Eh, ba shakka yanzu abin ya canza ne, ya zama wani abu daban. Zancen da aka ce a yin ya kamata kamar yadda ya sunan shi gida Hausawa ke yi. Akwai zaure inda za a zauna da su, su zauna su yi kowane irin fira za su yi su yi. Amma da yake yanzu wai wayewa ya kawo an soma fita kan hanya, ana barin abin da musulunci ya ajiye mana a yi.
Samu kira. Daga Nuruddin Kamtano. Salamu alaikum, Malam Nuruddin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna jin ka.
Allah kiyaye ki.
Amin summa amin.
To mu dai mun zo makaranta mu zauna mu duba ki.
Na'am.
To muna gode da malam kuma.
Insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Wallahi mu dai mu abin gande ana ilmantar da mu dai kira na yi muku godiya, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Ke kuma Allah ya taimake ki da irin maudu'in da yake sinto kina kawo kina fahimtar da mu.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya taimake ki ke ma.
Amin summa amin.
Mun gode, salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Nuruddin, mun gode sosai. Malam, kan batun zance.
To an fita kan shari'a. Yanzu ana bin son zuciya da duniyanci.
Zuciya. Na'am.
Abinda arna ke yi yau ya ƙayatar da mu, har yanzu muna koyi da su.
Na'am.
Musulunci bai bada wannan dama ba. Akwai iyaka abinda musulunci ya ajiye. Duk abinda muke yi son ranmu ne, ba musulunci ba. To in mun koma kan kuma shi ya kawo yau kaga ka bar ba kai ko ina ba, wai ana cikin zance nan da nan sai ga kaman ya mace ta yi ciki.
Mun samu kira daga Malam Anyas daga Salaga. Salamu alaikum. Salamu alaikum, Malam Anyas. Ina jin networking yau dai sai a hankula.
Wa alaikum salam.
Na'am, muna jin ka Malam Yas.
To, ina gaisuwa.
Muna ansawa.
Ina gaida Shehu.
Sosai muna ansawa.
Da irin hidiman da irin karatun da ake gwada muna.
Na'am.
Muna kokari sosai sosai. Shi kuma wanda ya kamu da wanga musiba da bala'i kuma Allah ya kiyaye shi.
Amin summa amin.
Allah ba shi lafiya.
Amin, amin.
Inda jinya yake in yana nisa nan Allah kawo shi kusa.
Amin summa amin.
Don zamantakewan aure sai da irin haka. Saboda shi abin da nake da shi kenan.
Mun gode sosai Malam Anyas Salaga. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Kamil, kana magana.
Na'am, shi yasa bin son zuciyarmu ne, son ranmu, amma ba musulunci ba.
Ya ya kamata a yi zance a
To duka yana fitowa ga iyaye ne.
Na'am.
In dai iyaye sun nuna wa 'ya'yansu su gano na farko asalinsu, su gano cewa su musulmai ne, su gano cewa dai ga irin tsarin da musulunci ya yi mana tun da farko, to ba za a samu wanga matsala ba. Amma kowa ya mai da yaron shi ya zama cima sake. An sake su, an zuba su duniya, sun je makaranta, suna haɗuwa da 'ya'yan banza, wasu kuma na nan arna ne ma suke cuɗanya da su. To kaga kamar ina tunawa wani lokaci da mahaifina ya zo makaranta lokacin muna secondary school, da ya zo ya kwaɗa min mari. Muna cikin
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Hajiya.
Na'am.
Sannun ku da aiki.
Sannu ka dai.
Allah ba da lada.
Amin summa amin.
Hajiya, tambaya nan da nake da shi da a gaya ma malam.
Na'am.
Wannan tambaya gaskiya na Allah yana damuna ba yau ba kuwa ban da iko shi.
To.
Kina ji, Hajiya? Wallahi, Hajiya, malamai su yi hankuri, su gwada musulunci da zuciya kaman ban da sai a fito a yi babban addu'a. Mata da mata na auren juna, na bidan juna, maza da maza na wani abu, abu dauda ne, yana da ban tsoro.
Na'am.
Wallahi wani bi na tuna, kamar da na tuna ga kaina na ciwo.
Na'am.
Sai sa don Allah a gaya ma malam su kara muna addu'a, su yi addu'a.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye mu da wannan fitina.
Amin.
Domin wannan fitinan nan in ya zo ya ci mu duka, bai bar wani. Yasa malamai su don Allah da Annabi, malamai duniya duka su gama baki a yi addu'a, a fidda wannan. Allah ya kiyaye mu da wannan.
Amin summa amin. Mun gode kwarai malama da magananki, kuma insha Allah malam ya ji, kuma na tabbata yawancin maluma sun ji, kuma insha Allah za a kokarta. Malam Kamil, kana magana kan batun zance?
Na'am, sai sa shi mahaifina ya zo ne, da ya zo makaranta ba ni.
Ziyara, na'am.
Ya faɗo ni gaba ɗaya. Sai can sai gani na, sai ya riƙe ni, sai kwaɗa min mari cikin fasali. Sai abokanai na waɗanda suke, ni kuma hannuna na baya. Akwai tarbiyyar da aka bamu. Sai na ga kamar kowa, kamar su aka yi ma wannan abin ga dukan. Daga baya suka ce wallahi da su ne da ba su
yarda. Mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kintampo.
To, da Kintampo. Muna jin ka.
Ina godiya ga abin da kuke cikin nan.
Na'am.
Da irin topic da kuke bayar, muna gode kwarai.
Insha Allah.
Muna sauraren ku kwarai. Namu godiya kenan.
To, mu ma muna godiya sosai.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Amin.
Amin, amin.
Amin. Mu ma muna godiya sosai da kuke samu mana lokaci. Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Kamil, muna jin ka.
Na'am, sai suna gani kamar me yasa mahaifinka zai zo tsakanin abokan karatunka ya mare ka? Ai da mu ne da ba za mu yadda ba. To, ire-iren su muke da su makarantu.
Haka.
Kin gani? Shi yasa in ba ka nuna ma 'ya'yanka tun tashinsu, ka nuna musu musulunci, ka nuna musu al'adunmu, su fahimci su gane ba, haka za a tashi. Amma har in abu ya riga ya ɓaci, ya lalace, gyara shi na da wuya. Na'am.
Ina jin za mu ɗauki call mu na ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hankuri, da wa muke magana kuma daga ina?
Ya hankuri, ina magana daga Cape Coast, Salu.
To, Malam Salu, muna jin ka.
Ya hankuri, wani tambaya ne nake so in yi ma malam ne.
To.
Ina so in tambaye shi wannan sunan Dirhamatu da Sahadullahi, ma'anar shi.
Yi hankuri, fadi kuma.
Sunan Dirhamatu da Sahadullahi.
Dirhamatu. Da
Da Sahadullahi, Sahadullahi, Dirhamatu da Sahadullahi.
Sahadullahi. To, Dirhamatu da Sahadullahi. Insha Allah zai baka jawabi.
Ni dai kam ban taɓa jin wannan sunan ba.
Malam, mu kare da inda muka komo shi zan zano.
Yawwa. Shi yasa ya ake kiran shi, ya san in ba mun ladabtar da su tun cikin ƙurciya ba.
Na'am.
Mu tsaya yau, abin da ke da takaici ne yau, irin Western life na Turawa shi ke ba mu sha'awa yau.
Haka.
To yau shi ya kai muka kai inda muke ga fa. Gida ya kamata ka bari yaron ko yara su sani daga gida, mu musulmai ne. Duk wanda ke neman ki da aure, bari ya zo gida. To wannan ya fi alkhairi, ba takura ko duka ko matsawa haka gaba. Ka bar mai shin ya fahimci, ya gane matsayin shi, inda yake fitowa, sa'annan kuma abin da ya kamata ya yi.
Malam Kamil, ina ga waɗansu kuma iyaye da samari ya zo gida shi ana ga rashin kunya, wurin ma ake samun yayanni da ke duka.
To.
Maimakon aka ganki da samari a babu, to ai in ya zo gida ma yana da kyau. Ko dai, amma wani na nan zuwa gidan sai ka ga sai a kama ta da duka. Me yasa zaki bari ya zo?
Kin ga yana fitowa ga yanda ake, Turawa suka ce wai it's not what you do, but how you do it.
No.
Kin fahimce ni ko? In namiji na son ya zo ya fira, ya zai zance da ɗiyanku, akwai hanya da ya kamata ya bi. Ba ka ganin ta kan hanya, kun kare zancen ku, sai ka zo gida wai za ka zo ka yi zance. Zancen me? Kin fahimce ni ko? Ha, wani kuma na nan in ya shigo yanayinsa ma kurun ya nuna maka kamar wannan ba yaron kirki ba ne. To so da yawa abin da ke kawo, amma idan an ga irin haka, abin da ya kamata a yi ne, sai a kira shi, a neme shi, a zauna da shi. Ka zo kana neman ɗiyanmu, kana son ta da aure ne, ka turo mutanenka a zo. Za a yi, al'adunmu ya nuna mana an iya kawo gaisuwa saboda me? Dangi su fahimci kamar wane ga shi ke son ya aure ɗiyanmu. To an riƙe kenan. Lokacin mai shin za a yi ta bashi dama yana zuwa gida. To in ana bashi dama yana zuwa gida yana zancen, zai wuya kuma a yi shi waje. Ko da yake zamani ya kawo.
Haka ne, zamani fa.
Zamani ya kawo, kaga abin da kai kake nufi wa yaro, shi kuma inda hankalin shi yake daban, saboda mutane ko waɗanda yake yana mu'amala da su.
Amma ni sai ina, Malam Kamil, ina gani kamar in dai kamar aka gan mai shi gida, maimakon a tsawata ko a hau shi da zagi ko a bi shi da duka.
Har shi aka bi abin da na ce kenan.
Masha Allah.
Na ce a neme shi, a gayyace shi, a zauna da shi, a bari a fahimci sun shi menene manufansa.
Na'am. Na'am.
Mun gane ko? A fahimci menene manufansa. Amma ba wani uba ko uwa da za ta fito waɗanda yake sun san ciwon kansu. Mai shin zai shigo gida ko yana ciki sai ya ji ɗiya mace tana zaune tana hira da wani, ga wani ƙato yana zaune suna, ko kuwa suna zaune suna ta lalabe, yana riƙe da hannunta, ko suna wani irin fira da yake bai dace ba. Wani uba da zai gani haka ran shi ya fari. Mun fahimci ko? Shi yasa ya kamata tun da farko idan an gano haka, ba duka ba, ba zarge ba, ba cin mutunci ba, ba zuba mai shan ruwan zafi ko ruwan dauɗa ba, haka kowa ake haka da yawa ake yi. Ba irin wannan za a yi ba. Amma za a gayyaci mai shi ne, a samu a fahimci mai shi menene manufansa. To in aka gane manufansa, to lokacin sai a masa nasiha. Cikin fira an iya gano wannan yana nufin ɗiyanmu Da kaza.
da kaza.
Wani na nan ya zo ne wai hit and run. Ya zo ne kawai shi ya lasa kawai ya tafi shi.
ya
Kin gane? Amma cikin fira in aka invite shi, aka fahimce shi, an iya a gane menene manufansa. To lokacin kuma sai a nemi alaka tsakanin dangi guda biyu. To in an samu alaka tsakanin dangi guda biyu, ba wanda zai gani. Wannan ma ɓacin suna ne. Don in dai an gansu suna tafiya, ko da ce watakila ba wani abu tsakaninsu, karshe zargin su za a yi.
Shi wanda ke neman ma'anan sunaki guda biyu, wai Dirhamatu da Sahadullah.
Sahadu.
Sahadullahi.
Sahadu. Ni dai Sahadu, to, ko dai Sa'ad. In dai Sa'adu, Sa'ad kuma shi daɗin kai ne. Mai wani mu ce daɗin kai na Allah. Amma watakila bai ambaci sunan da yanda ya kamata ba ne.
To.
Amma Dirhamatu kuma, dirham dai sunan kuɗi ne na wasu ƙasashen Larabawa. Kamar Libya haka suna cin dirham, kamar Imarat haka suna cin dirham. To Dirhamatu macen kuɗin kenan.
Dirhamatu.
Eh, macen kuɗin kenan.
Kamar ni na taɓa jin suna Zahabatu.
Zahabatu.
Na'am.
Da Allah jama'a, mu yi hattara da irin sunannikin da muke ba 'ya'ya. Zahabatu, menene manufan Zahabatu?
Na'am.
Ban taba ji ba. Kuma in dai a Larabci ne, sai dai mu koma ga asali shi, shine zahaba. Zahaba kuma ya tafi. Zahabatu kuma fa, ko da mai tafiya ne ma, ba Zahabatu za mu ce ba.
Zahabatu za a ce ba.
Zahibatu. Zahibatu. In dai aka ana so a ce mai tafiya ne. To amma Zahabatu dai, ta Allah na tuba. To.
Malam, wani kira za ka yi na ƙarshe ga shi wannan bawan Allah akan wannan lamarin da yake ciki?
Tun na ji na gabatar tun da farko.
Wani shawara?
Shawara shine farko, in dai niyansa na ƙwarai ne, yana niyan ya canza rayuwansa, ya komo kamar mutum, don wannan rayuwa ne na dabbobi. Kuma duk wanda ke wannan rayuwan nan, wai mal'unun, tsinanne ne, Allah ya tsine mishi. Allah ya tsine ma duk wai namiji mai kwanciya da namiji, haka kuma mace mai kwanciya da mace. Yau cikin zangonninmu, kamar yadda wata baiwar Allah ta faɗi, ya yaɗu ne ko'ina. Mata suna sha'awan mata, maza suna sha'awan maza. Abinda mutanen Annabi Lutu suka yi kenan, Allah ya kifar da garin. Ja'alna aliyaha safilaha, sai muka mai da saman garin ya zama kasa, kasan garin ya zama sama. Wa amtarna alaihim hijaratan, sai muka sauko musu a kansu duwar watsi kuma daga sijjin, wutan jahannama, wutan abin ga. Shi yasa mummunan aiki ne idan mutum ka fara ganewa. To wai in ka gano ciwon, ka dan samu wani waraka kenan kaɗan, ka samu rabin magani kenan. Shi yasa in ya fahimci, ya gane kamar abin da yake yi bai dace ba, ga ire-iren abubuwan da yake kawo, irin cututtukan da yake kawo ma mutum, kamar fisarin kwanciyar ga, ko ya an kai, ya yi wuya a ce wai an raba fisarin kwanciyar nan da abin da yake yi. Tabbas yana da alaka.
Waɗansu ma maza ana ji wai ƙarshe ma suna sa pampers.
Suna sa diaper.
Na'am.
Ba wai ba ne don wannan wurin nan ba abin da Allah ya, aikin da Allah ya yi kenan ba. Shi yana fitarwa ne. Sai kai kana sakawa, me kake nufi? Me kake tsammani zai cika da kai? Kuma bai da direction, in ya shiga ko ina shi kenan. Sai ga ya ja tabo abin da yake bai taba ba. Wurin fusarinka da sun shi wurin kewayawanka wuri ɗaya suke. Shi yasa ya ce tabo abin da ke riƙa fusari. To in ya tabo shi kuma ya lalatar da shi, to irin hakan ga ya kawo mutum kaga idan ya kwanta sai kaga yana fitsari. Wani ma na nan ba shi in ya kwanta ba, yana tafiya kaga fitsari yana bin sa. Shi yasa in ya fahimci, ya gane kaman wannan halin nan ya yi muni, ya kamata ya bar shi, ya yi nadama, ya yi da na sani kan cewa ya shiga cikin wannan, sai ya kudurta cikin zuciyarsa kamar in Allah ya yarda kuma zai bari. Sai ya sa addu'a, yana roƙon Allah, Allah ya fidda shi cikin, yana yawan ta karanta Alkur'ani da yawan zikiri, yana neman kusanta da Ubangiji.
Malam, kamin cikin minti 1 ina so in tambaya, shi wannan mutumin in bai daina ba, matan tana iya neman saki akan haka?
Kwarai ma kuwa. Tun yanzu ma in tana so ta ga kamar ba za ta iya ta zauna da shi ba, Musulunci ya bata yanci. Za ta iya ta nemi abin ga. Mun ga so da yawa lokaci dai ya ƙwace mana, amma ana takurawa mata, sai ka ga mace tana son ta bar aure, ba ta jin daɗi, sai ka ga kuma dole a ce mata wai ta yi haƙuri ta zauna.
Haka sosai da
Yawancin mata wallahi suna mutuwa saboda dalilin wannan.
Na'am, na'am.
In mai shin har ta ce ba ta so, ko ta da take ta nemi shawara wurina, mai shin ba ta jin daɗin aure don mijin bai samun mata lokaci, ba shi gashi nan dai, wai ina son shi amma na gaji.
Ban iya zauna.
Ban iya zauna, ba tilas ciki.
Na'am.
Shi yasa wannan lokacin ta ga kamar a'a, Ba za ta iya ba, wallahi Musulunci ya bata 'yanci ta nemi rabuwar aure. Amma ta ga za ta zauna da shi ne, to wannan ya saura gare ta.
To jama'a masu kallo, ina ji mun dai ji yanda aka tattauna da yanda kuma aka fafata. Dokta ya ba mu shawara da kuma ababen da ya kamata mu yi. Malam Kamil kuma ya gaya mana abin da addini ya ce. A madadin duk wanda ya taimaka wannan shiri ya zo muku kan akwatin talabijin ku. Ni taku Hajiya Rahama Umar Sanda ke cewa sai mako na gaban Allah ya za ku sake gani. Salamu alaikum.
Duniya ta ishe ni, ba ta ma ko burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne. Babu kima gare ni, babu mai son kula ni, in na fito an ka gani, sai kaga ana nuna ni. Ina za na je, ina za na kwana, ina za na sa raina, da wa za na je a dare da rana, wa zan kai wa kukana? An yi min mugunta, an ɓata min budurta, na kamu